Manzon sama ya ce mutum uku zan yi faɗa da su ranar alkiyama. Na farko, mutumin da ya ba da amana sannan kuma ya zo ya ci amana, ya yaudara. Kamar ka ce wa wani kafiri, ka shigo gari ba matsala, na baka amana, ba mai taɓa ka, sai kuma ka zo ka kashe shi. To kaga yaudara haramun ne a addinin musulunci. Na biyu, mutumin da ya sai da ɗa ya ci kuɗin, ka kama ɗa ka sai da shi a matsayin bawa kuma alhalin ɗa ne. Manzala ya ce zan yi faɗa da wannan ranar kiyama, zan yi husuma da shi. Na uku shine mutumin da ya sa wani aikin kuɗi kuma ya masa aikin cikakke yadda yake son sa, sannan ya ƙi ya bashi ladansa. Ya ce to zan yi faɗa da shi ranar alkiyama. Akwai rikici ma'ana tsakanina da shi ranar alkiyama. Saboda haka idan ka ba wa mutum aiki, dole ka bashi ladan aiki. Akwai masu cutan ma'aikata, baya halatta, masu aikin ƙarfi. Sannan ana son ma ka bashi a lokacin da ya gama. Shi ma mumatsala, ka bashi ya maka aiki, ka yi ta a'a yau ne gobe zan biya ka, kana da shi, shi ma bai halatta ba, sai dai in baka da shi ne. Amma kana da shi dole ka bashi. In ko baka da shi, ku yi sharaɗi, za ka min aikin na amma ba zan biya ka ba sai ƙarshen wata. Amma ba ka zo ka lulluɓa masa ya bar duk abin da yake, kila dama yau yake neman na gobe, sai ya gama ka ce baka da kuɗi. In ka yaka ka cutar da shi. To kuma so da aiki ana so kuma ka bashi ma take, saboda hadisin da yake cewa adil ajira haqqahu ko ajrahu qabla an yajiffa araquhu, ka ba mai aikin kwadago ladansa kafin guminsa ya bushe. Hadisin isnadansa ba su inganta ba, amma an har hada su hadisin sahihi ne. Ta kaga abin da ake so kenan, yana cikin wahala, yana gamawa sai ka bashi abin da zaka bashi. Kaga zai tafi gida, duk wannan gajiyan ka sauke masa ita. Amma yau ne gobe ne jibi ne zaka bashi, kaga ka cutar da shi.